Gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you'll get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka.
Wato kana ji kamar abin da nake so, rayuwa canzawa take. In dai Allah ya baka tsawancin rai, to za a ga abubuwa suna canzawa a cikin rayuwarka. Wannan ofis da muke ciki yanzu, wannan kujera daga yau kai ne a kanta. Ka zama personal manager na wannan kamfani. Duk wasu ma'aikata da ke wannan kamfani suna ƙarƙashin kulawarka. Jajircewarka da riƙon amana su ne abin da nake da buƙata a wajenka. Domin irin wannan al'amari ci gabansa shine sai an haɗa da jajircewa da riƙon amana, to sannan za a ga ci gaba. Kowa ka gani, kamar yadda aka faɗa, da rarrafe yaro kan tashi. Wata rana muna fata, muna yi maka addu'a Allah ya sa wannan shine sanadiyar arziki, kai ma ka gina naka kamfanin. Muna yi maka wannan fata. Akwai ƙalubale guda biyu a tattare da kai. Na farko shine a bisa ga mu'amala da kake da yi da mutane yau da gobe, kana ganin kamar kai cewa yaro ne yanzu. Ba yaro ba ne kai, ka wuce wannan gaba ta yarinta. Saboda haka za ka dawo daidai mu'amala ta mutum da mutum, ka san abin da kake yi, babu zancen yarinta a ciki. Wannan kenan. Zubin kaya wannan da kake sanyawa a jikinka irin na 'yan Amerika ɗin nan, to kaga yanzu zai canza. Saboda shigar kamala ta mutunci ita ce abin da ake buƙata. Saboda haka za ka tashi daga sanya irin waɗannan dressing naku na 'yan Amerika, ka dawo zuba kaya irin namu na gargajiya, wanda shine gadonmu da cikar kamalar mu. Ina fata ka gane. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka.
Sumi, ban san gaya ɗin nan ya haɗu ba sai da na gan shi. Gaya ɗin nan ya haɗu sosai fa, ya shiga raina fa, na faka mu fa. Tunani shine, in na tashi bacci shine, ko mai nake shine, in ina tafiya shi nake gani a gabana. Sumi, gaya ɗin nan ya haɗu, ina son sa.
Amma na miki murna gaskiya.
Sai dai akwai matsala guda ɗaya.
Matsalar me fa?
Wallahi mahaifiyarsa ita kaɗai ce za ta bani matsala akan wannan sabgar.
Mahaifiyarsa kuma?
Sosai.
To ai in dai haka ne, matsala ce amma ba matsala ba ce. Ki zaki san da zaki ki kawo da matsala. Ki bi duk hanyar da zaki bi wajen ganin kin samu abin da yake so. Ai yanzu abin da kake so baka sanya wajen samun shi.
Kwana biyu kun ɓoye ba a ganin ku.
Kin san me? Abin da gwanda a dinga ɓoye ba saboda yanayin garin nan zafi waye, kin gane ai.
A kuɗi kuka yi shi yasa ku ɓoye.
Muna nan gefe muna karatun jarabawa, ko kuma kuna nan kawai gindin bishiya kuna shan inuwa.
Wallahi dai kaga kuma dai ana yi ana huta wannan. Saboda a ce karatun kullum kullum kaga ai da matsala.
Sai a hankali.
Sai a hankali.
Wallahi ya kamata ki dinga huta dan ki dinga fresh haka nake.
Soyayyarki nake buri ne in kin.
Wai dan Allah me haka? Haba Sadis, dan Allah me yasa kake haka? Na faɗa maka bana son irin haka fa.
Sake ni mana. Sake ni.
A magana ma kake.
Sake ni.
Ka san baki magana.
Wait, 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 wait. Dan sake shi.
Sake ni mana.
Haka. Da girman ku za ku zo kuna faɗa. Ya za ka zo ka kama shi ka wani mare shi ka ci kwalarsa?
Na faɗa maka fita daga harkata a cikin makarantar nan amma ka ƙi ko? Ne maka wannan last amma har yanzu baka ji ba. Zan yi maganin ka. Allah. Sai na ga wanda ya tsaya ma sai na ga gatanka a cikin makarantar nan. Allah ka bar shi abokina, Allah sai na ga gatanka.
Rabon faɗa kuka zo yi ko kuma za ku zo kuna mana shouting?
Yi haƙuri, ko ma me bai kamata ku ci kwalarsa ku mare shi ba. Kalle shi mana shiru shiru da shi. Ba ruwan shi da kowa a makaranta.
To haka ya kamata ku zo ku yi, amma ba ku zo kuna shouting kuna tutture mu ba.
Mu ji da Allah.
Za ka gane kuranka.
Allah ga ku ya haƙuri, irin wannan ta dinga wucewa ka gane kawai ta wuce normal.
Allah ka yi haƙuri, daina faɗan.
Kana ji? Baka san su waye ba ne shi yasa kake faɗa da su. Kowa a makarantar nan shakkar su yake yi. Kana ji? Nan gaba ko zagin ka suka ka ba su haƙuri ku zauna lafiya.
Ba damu Ahmad, mun gode.
Thank you.
Allah ya saka.
Ni ma na gode.
Maira, ya aka yi haka ta faru? Mu je can mu zauna.
Ya kamata a ce ka daina tada hankalinka akan wannan issue. Kawai ka share wannan bayani.
Salim kenan. Kar fa ka manta baby na fa yake kulawa. Kuma kai ka san ba a taɓa ma a cikin makarantar nan a zauna lafiya. Ka fi kowa sanin haka.
Wallahi ko ni ban goyi bayan ka ƙyale shi ba, ka taka shi, ya san kun musu waye? Ai kar ka sake ka daga mishi kafa, ko ya kika ce?
Wallahi ka sake ka raga mishi. Har shi waye da isa ya shigo gonan mu ya zauna lafiya. Ina so ka yaga yaga da shi, ka yaga yaga da shi. Ai babu wanda ya isa ya shigo cikin mu ya ce wai zai taɓa mu ya zauna lafiya. Wallahi kai duk abin da kaga ya dace.
Shine magana.
Salim, ka ji abin da suka faɗa ko?
Shikenan. Kai abin da ya kamata. Inda kowa ya matsa akan sai kayi wani abu. To shikenan kai.
To wallahi yau yau ɗin nan, yau yau ɗin nan sai na kawar da shi.
Sannan dai aka shigo man da raini to mutum fa sai ya gane bai da wayo.
In ka zauna daga gefen ka, muna gefen mu. In ka ce za ka shigo mu kuwa Ba za ta maka kyau.
sabgan mu fa.
Bello, ka san ko su waye wa'incan gari?
Ban san su ba, su waye?
Humaira, tashi ki shiga cikin class, za mu ɗauki mataki a kansu.
To shikenan, ba damu.
Bello, idan baka san ko su waye ba, yanzu zan faɗa maka sunansu. 'Yan ƙungiyar night club ne. Maganganunsu ya tabbatar mana cewa suna cikin ƙungiyar asiri, wato cultism. Saboda haka, ka bi a sannu.
To amma haka kawai sai ya sa hannu ya dake ni, saboda yarinyar da yake so ba ta son shi ni take so.
Kaga, ko dukanka suka yi, ka rabu da su. Amma idan ka ci gaba da takawa da su, to komai zai iya faruwa. Haba Bello, sai ka ce ba namiji ba, kana magana akan yarinya yarinya, ka rabu da ita mana, 'yar gwal ce ita.
Yarinyar nan fa ina son ta sosai.
Saboda kana son ta shine zaka nemi ka halakar da rayuwanka? Wannan ba daidai ba ne. Kawai ka rabu da ita. Shine maslahar da zaka samu. A nawa shawaran kenan.
Kina ji Sanani? Na'am, Hajiya. Ki je ki aikin nan. To. Amma kar ki bari kowa ya shiga kicin ɗin. Abin da nake nufi waɗannan mutum biyun kar ki bari kowa ya shiga.
To. Amma Hajiya, kin ce karin ba kowa ya shiga kicin.
Saboda wani dalili kika ce kada a bar kowa ya shiga kicin?
Saboda idan ɗaya daga cikin ku ya shiga zai iya sa mana gubar da za mu ci mu mutu. Musamman ma ni.
Haka naki tunanin ya baki.
Ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Tafi da ni, waye zambi, ina zan je, ayi maraba da
Kai dai ba za ka rabu da wannan baccin ba, Bello. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello. Bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Samira, ban yi miki gargaɗi akan wannan yaron Kamal ba? Me haɗin ki da shi?
Alheri.
Wani irin alheri? Ba na son wani alheri ya shiga tsakanin ku ke da shi.
Haba anti.
Ni dai na gaya miki, kada ki manta, kin san irin takun sakar da muke da mahaifiyarsa a cikin gidan nan. Ko so kike sai kin ja min wata matsala a cikin gidan nan?
Ni babu ruwana da mamarsa. In ta haife shi, ai ba ita ce ta halicce shi ba.
Me kike nufi?
Ba zan ɓoye miki komai ba anti. Ni fa ina son Kamal. Soyayya kuma irin ta aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kike shirin ki ja min a cikin gidan nan, Samira? Wallahi bari in gaya miki Samira, ba za ki sa ni a halaka kuma ki kashe min aure ba. Tun wuri muna shaida juna da ke, ki fita daga harkar yaron nan.
Anti, ki kwantar da hankalinki.
In kwantar da hankali na ki me?
Kin san dai bani da tsoro. Kuma bana barin duk abin da na sa a gabana.
Bari in gaya miki, a wannan karan dole ne ki fitar da shi kuma ki cire abin da kika sa a gabanki.
Babu abin da zai hana aurena da Kamal sai dai ikon Allah. Kuma ina da tabbacin Allah ba zai hana ni auren shi ba.
A'a Samira, ki cire wannan daga cikin tunaninki. Tun wuri ma ki fita daga harkar yaron nan. Ki je ki zauna ki wa kanki tunani mai kyau.
Wannan maganar haka take ba fashi, dole sai na auri Kamal.
Ko kin fara shaye-shaye ne Samira? Ya ina gaya miki abin da zai watsa zaman mu a cikin gidan nan, ke kuma kina yin abin da ranki yake so.
Anti, ki kwantar da hankalinki. Ke da ki zuba ido ki sha kallo.
Madafa, madafar ƙauna.
Baba, shigo baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello, sai dai haƙuri. Sa'i yayi, sai dai mu ci gaba da masa addu'a Allah ya sa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bello, Bello, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri. Lokacinsa ne yayi. Allah ne ya kawo ƙarshen lokacinsa. Ka ci gaba da yin addu'a. Allah ya sa da rahama Allah. Allah ya sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Lafiya na ganki haka da sauri.
Wallahi zan je school ne.
To school za ki fita? To ai shikenan, ni ma zan fita ne sai in sauke kenan ko?
Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Ina son mutum mai shiru-shiru, mai kawar da kai kamar irin ka.
Ko?
Eh mana.
To ta yaya za in gane hakan kenan?
Kai ka san ba irin ka ne mutane suke ki ba.
Na gode da wannan yabo. Ma baki bani labarin yadda kuke da Anti Kubra ba.
Hasashen da kai ne ya zama gaskiya, wai ba ta son tarayya ta da ni da kai, wai lallai sai na rabarka.
Sai kika ce mata me?
Gaya mata ne ba zan iya daina kula ka ba, duk duniya ba wanda nake so irin ka.
Amma fa kin yi ƙoƙari sosai.
Na yi nawa, saura naka.
Yau fa Samira ba ta shigo ba. Ni ma magana da nake sani ki take nan. Sai ga shi riga yi. Wallahi mamakin da nake yi kenan ni ma. Har yanzu bata ƙara ba.
Amma anya lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau wallahi. Wataƙila duk yanda aka yi suna tare da Kamal ne.
Kamal kuma?
Ƙwarai da gaske.
Bai isa kika yi wannan tunanin.
Ke ku a tunaninki Samira tana da wani abin yi ne ko yanzu in banda maganar Kamal? Na san dole suna tare da Kamal a wannan lokacin.
Dan kawai tana wannan tunanin sai ta ki zuwa makaranta?
Boss, zai yiwu. Dan soyayya ta da Kamal ba ƙaramin abu ba ne.
Kuma ke ma kin sani ba sai na miki bayani.
Ba zan yada miki ba, ban amsarki.
Na sani. Yanzu da bara dai in kira ta a waya mu ji ko lafiya.
Labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba.
Sata a hands free mu ji.
Madafar ƙauna, soyayyarki nake
Samira, wai ina kika samu wajen shiga ne yau?
Ina hanyar zuwa makaranta yanzu haka.
Ke mutuniyar na ji kamshin Kamal fa.
Sumu ko dai ke mai ya ce ban sani ba.
Ai ni na sani, wallahi na san namu kuna tare da shi.
Ya mana muna tare yanzu zan ƙarasu.
Ok to, sai kin shigo. Alright, bye bye.
Ba na faɗa miki ba.
Nake buri ne in kin bani, ba zan yada miki ba, ban amsarki.
Samira fa ta riƙe wuta.
Ta riƙe wuta amma a banza.
Ban gane a banza ba.
Mahaifiyarsa ce za ta bata matsala.
Ba kya tunanin soyayya ta yi ƙarfin da ba za ta iya raba su ba?
Wallahi duk ƙarfin da soyayya ta yi ba za ta mata wahalar rabawa ba.
Saboda me?
Mahaifiyarsa ce fa, kina tunanin akwai wani umarnin da za ta bashi zai bijire?
Amma Zubi, ki tuna ƙarfin soyayya.
Wallahi duk ƙarfinta iyaye sun fi ƙarfinta.
Kada mu yanke rai da ƙauna, mu ci gaba da taya ta da addu'a kawai.
Wallahi idan ta ce ya daina kula ta sai ya daina kula ta ko da zai rasa ransa.
Zubi, zai shiga cikin soyayyar nan. Zan iya ƙarfina domin ganin soyayyar nan bata lalace ba. Za mu fafata da mahaifiyarsa domin ganin burin ƙawanmu ya tabbata, ba gudu kuma ba ja da baya.
Soyayyarki
Lallai. Kina mun mamaki.
Ina mamaki?
Wato ba ke jaruma.
Ba zan yada miki ba, ban amsarki. A labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba. Madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Ke Kubura. Gargaɗi zan miki. Ki sanar da ƙanwarki ta fita daga hanyar ɗana. Ba na son tarayyarta da ɗana ko kaɗan.
Wallahi da Samira tana jin magana ta, Hajiya da bata kula shi ba. Amma ba ta jin magana ta ne.
To ko ba ta jin magana ki, wannan ruwanta ne ko kuma ruwanku ne. Amma 'yan magana sun ce idan ka ƙi ji to ba za ka ƙi gani ba.
Insha Allahu ba za ta ga komai ba sai dai ta ga alheri.
Alheri ni gadon bacci na ne, amma dai na gaya miki idan har ka ƙi ji to fa ba za ka kasa gani ba, dole ne wannan. Don haka ki gaya mata ta kiyaye man ɗana, babu ita babu shi. Hanyar jirgi daban ta mota daban.
Allah ya baki haƙuri. Insha Allahu za ta daina kula shi.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar.
Gaskiya maganganun Zubi sun ɓata min rai.
Gaskiya ai dama ɗaci gare ta.
Wannan gaskiya da kika faɗa ko adawa kike yi?
Adawa? Da ke zan yi adawa?
Haka nake ƙoƙarin fahimta.
Ai ko wani ya ce miki ina adawa da ke, za ki ƙaryata shi.
To me kike nufi in ba adawa kike yi ba?
Ba na so ki tafi na a makance. Na fi son ki buɗe idanunki, kar ki tafi a makauniyar soyayya. Idan kai makahon soyayya da wanda baka da matsala da shi ba laifi ba ne. Amma ka yi da wanda yake da matsala da mahaifiyarsa ai babban matsala ce.
Ya kamata dai ku ajiye wannan maganar sai mun fito daga lectures.
Gaskiya dai ku tashi mu tafi.
Ƙauna. Madafar ƙauna.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah.
Allah ya yi wa Bello rahama baba.
Amin Balarabe.
Allah ya sa ya huta.
Amin Balarabe.
Dama akwai maganan da nake so mu yi.
Ina jin ka Balarabe.
Baba, rasuwan Bello fa ina tunanin ba rasuwan Allah da Annabi ba ce.
Me kake nufi Balarabe? Me ga sani dalilin da ya kashe min ɗana?
Ina kyautata zaton hatsaniyar da suka samu shine sanadiyan barin Bello duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamata ya yi a yi wani abu baba.
Wani abu kamar yaya Balarabe kake so a ɗauka?
Bai kamata mu bar rayuwar Bello ta tafi a banza ba. Ya kamata mu bi masa hakkinsa ko da za mu rasa namu rayuka.
Balarabe, tabbas wannan abin ya tayar min da hankali kuma ya razanar da ni, amma kuma bai kamata mu rama mugunta ga mai mugunta ba.
Saboda me baba?
Saboda ba mu da hujja da kuma dalili da za mu yi amfani da shi. Saboda haka mu bawa Allah. Allah shi ne wanda zai masa sakamako akan wannan al'amari na zaluncin da aka yi masa.
Amma baba, ai akwai shaidu.
Balarabe, kwantar da hankalinka. Kada zuciya ta shirya ma wani abu. Mu bawa Allah. Saboda haka ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwa kana ci gaba da karatunka, illa kawai ka ringa yi masa addu'a. Duk sanda ka tuna shi ka yi mai addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa da shi da rahama.
Amin ya Allah.
Ka ji ko?
To, baba ni zan koma, Allah ya ji ƙanshi.
To amma Allah ya maka albarka.
Yawwa.
Allah kuma ya tsare ka. A kula do Allah Balarabe, a kula kar ka yadda ka saurare su.
Amin ya
Hai, yarinta kenan. Yarinta kenan.
Yawwa.
Ga wannan abin da ya rage kawai yanzu signing ɗinka ake jira.
Na gani gaba ɗaya, ka je ina wani abu a yanzu. Zuwa anjima zan sa hannu, in ya so sai ka zo ka ɗauka.
So, in ka daɗe akwai kuma masu riɗi daga lafiyar nan sun kira ni sun yi min magana. So amma dai mun yi magana da su sun ce za su ƙara kira na insha Allah.
Ok, to shikenan, duk yanda kuka yi sai kai gaggawa sanar mu. Saboda ka san ba a wasa da business.
Insha Allah. Ba tashi lafiya.
Madafa. Madafar ƙauna. Madafa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Madafar ƙauna.
Wa alaikum salam. Ah, maraba da Jummai.
Ashe kina ciki?
Ina ciki. Ni na ji ina ta jin sallama ƙasa ƙasa ban ma ɗau murya ba.
Wallahi ni ce.
San da zuwa.
Yawwa. Mai gidan na ciki ne?
Kai, ke kuma kin ji ki wani mai gida kuma ya zauna har yanzu a gida.
To na sani ana ciki ana shan soyayya hajiya.
Soyayya.
Soyayya.
Eh, su soyayya da gurasa manya. Suna gurin masu ita, mu mun girma ai mu mun zuba ido mun bar wa amare. Masu maganar siga.
A yayi.
Sai mu shiga daga ciki.
Yawwa.
Madafar ƙauna.
Kin ga da kika fara karewa? Kamar wacce ta haɗiye allura?
To ya zan yi? Masifa ta addabe ni ta ko'ina, na rasa yadda zan yi.
To me kika yi a kai?
To, ina nan ina yin bakin ƙoƙarina da taimakon Allah da taimakon ki, da ke ce mai taimakon.
Kin ga ita wannan kishiyar taki ba ta da matsalar komi. Ƙanwarta ita ce babban matsalar ki a cikin gidan nan.
Ta zame min jaraba sai ka ce ita ce kishiyar tawa. Har gwara ma da a ce miji ɗaya muke aure da ita. Kai, rana zafi inuwa ƙuna.
Ai ke ce kin kasa korarta. Kuma wannan shine hanya ta farko da kika fara bata dama a cikin gidan nan.
Ba na kasa ba ne. Abin ne ya fi ƙarfina, shi kuma da zai iya korarta ya ƙi korarta mai gida.
Ke ya kamata ki kore ta. Ke ba za ki iya koranta ba ne?
Ba ni da wannan damar. Da ina da ita da yanzu ba wannan maganar ake yi ba.
Tunda baki da wannan damar, ki hura musu wuta ne, ki hana musu kwanciyar hankali ba dare ba rana.
Ta yaya za a yi haka ta faru? Alhaji fa.
Ai sai in baya nan zaki.
Wasa kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka zaɓa.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Soyayyarki nake buri ni, in kin bani ba zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba.